Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Za ku saurari littafin Mijin Aminiyata. Littafin da ya samu rubutawa daga matashiyar marubuciyar nan, wato Aisha Yahaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji cewa Baba Sa'a tana cewa kuma ina ta je ina ruwanki da sa ido. Kin dai ji abin da kawunki ya faɗa, to ki kiyaye, kin san shi, kar ya je ya zubar miki da mutunci wajen Dr. Nasir, na ga ya fara yabansa. A nan muka tsaya, yanzu kam za mu ci gaba. Ramla ta ce, wallahi kuwa baba, na san kawu Mudi zai aikata abin da ya fi haka, duk ya biya dame ni akan maganar auren nan. Bai sani ba a lissafi na babu Dr. Nasir, za ku sha mamakin mijin da zan aura. Zai ta ce, ƙwarai da gaske, Allah dai ya rufe asiri, amma dai akwai gagarumar matsala. Baba Sa'a, ni wannan shirman naku ya ishe ni, bari na baku waje ku ƙarata. Ta miƙe ta bar sa a nan. A can ɓangaren su Khadija kuwa, tun lokacin da ta caɓa adonta take ta faman kiran wayar Dr. Nasir baya ɗagawa. Ta rasa abin da yake damunta, komai ya tsaya mata. A can ɓangaren su Dr. Nasir kuwa, yana ofis yana gabatar da aikinsa cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Idi ya dube shi ya ce, Dakta, ka fa yi baƙuwa, wannan yarinyar mai rawar kai wadda suke tare da Ramla tun ɗazu na ga tana ta zarya, na san kuma zuwan nan naka ne. Bai ƙarasa magana ba Zainab ta faɗo cikin ofis ɗin, suka gaisa da dakta. Bayan sun gaisa sai faman kame-kame take yi na rashin gaskiya. Idi ya ce, ki faɗi abin da ya kawo ki. Ki yi magana ko kuma ki koma inda kika fito, nan ba wajen wasa ba ne ba. A can ɓangaren su Ramla kuwa, tuni ta tashi ta sha jinin jikinta, ta lura kwana biyun nan zai ba ta zaman gida, gashi kuma tana son ɓaro mata babban aiki a wajen Baba Sa'a. Shin idan Baba ta san wannan maganar ya kenan? Allah gani gare ka, ni kam ina cikin matsala. Zai ce ta fito cikin sanyin jiki ta tsaya. Tsayawa ta yi a bakin ƙofa tana jiran fitowar Idi. Can ya fito yana raira waƙa, suka yi ido biyu da Zee. Me kike jira har yanzu baki tafi ba? Dan Allah ki haƙura da shi tunda shi akwai wadda yake so. Ki sani son maso wani ƙoshin wahala ne. Zee ta ce da Idi, duk ka bar wannan magana, ka zo mu yi magana ta gaskiya, zan biya ka ko nawa ne. Idi ya ce, a'a, ni dai kin san duk abin da mai gidana yake so ni ma ina son shi. Zee ta samu wajen da ka samu wajen da za mu yi magana. Ba na son kowa ya ji abin da zan faɗa maka. Idi ya gaba tana biye da shi har suka zauna a bakin bishiya. Ni fa ke nake sauraro, ki min bayani, in ji Idi. Wallahi tun lokacin da Allah ya kawo ni cikin asibitin nan na kamu da ƙaunar Dr. Nasir. Ba yadda ban yi da shi ba, amma ya ƙi bani haɗin kai. Sai na yanke shawarar zuwa wajen wani malami na faɗa masa abin da yake damuna, ya bani maganin da zan sa masa a kujera da yake zama. Da zarar ya zauna zai kamu da soyayyata wadda za ta kai mu ga aure. Wadda za ta kai mu da aure da shi. To shi ne na taho da maganin, don Allah kai mun taimako a kai. Ko nawa ne zan baka, idan har na cimma burina zan samar maka da daraja da ƙima a wajensa, in ji Zee. Ya buɗe baki yana mamakin jin wannan ɗanyen hukuncin, amma a fili ya ce, kar ki damu, kin san wannan aikin wuya ne da shi, kuma kar ki cutar da shi. Zee ta zaro kuɗi masu yawan gaske ta miƙa masa, ya sa hannu ya karɓa yana godiya. Ya karɓi garin maganin yana dariyar mugunta a ransa. Ta ji wani irin daɗi ya lulluɓe mata zuciya, a haka ta fice daga cikin asibitin tana murna. Dr. Zahra ta umarci Khadija da Yusra da su rako ta wajen aiki, haka kuwa aka yi. Tana ci gaba da aiwatar da aikinta. Ta lura da Khadija ba ta wani kuzari balle ta yi walwala. Nan ta dakatar da komai ta zuba mata ido ta ce, ki kwantar da hankalinki ƙawata, shi ma fa namiji hankaka ne. Ki sani duk inda yake za mu neme shi, kuma za ki ce na faɗa miki. Yusra ta ce, ai ni na jima da dawowa daga rakiyar maza. Maza ba tabbas a soyayyarsu. Soyayyarsu ta ratsa maka zukata Kin ga dole sai mun haɗa da haƙuri da juriya. Cewar Dr. Zara. Na ji kwana biyu ba kya batun gogon naki Dr. Nasir, ko kin fara haƙura ne da lamarin nasa? Cewar Yusra. Wallahi har yanzu zuciyata tana kewarsa kuma ina nan akan bakana sai na cimma shi. Ramla ta dubi Zee. Anya ko ba wani abin kike shukawa ba? Na san ke 'yar wahala ce, komai za ki iya a yadda kike nan. Yau ni kike kira da suna 'yar wahala ko? To zan nuna miki wahalar daga yanzu mun fara takun saƙa har sai kin gane tantance tsakuwa a cikin aya, cewar Zee. A can ɓangaren Idi kuwa tuni ya adana kuɗinsa a cikin aljihu ya kuma jefar da maganin a cikin shara ya kama gabansa. A can ofis ɗin Dr. Nasir kuwa tuni ya nisa a cikin aikinsa. Dr. Nasir, Dr. Zara ce ta shigo cikin ofis ɗin tana murna da ɗaukin ganin dakta. Ta tsaya a gabansa tana juyawa sannan ta soma magana. To ya jikin naka? Kwana biyu ba mu haɗu ba, ina ta zuwa da ƙawata ku gaisa bana samun ka. Yanzu haka muna tare da ita a ofis ɗina. Bari na yi mata waya ta zo ku gaisa. Dr. Nasir ya dakata da aikin da yake ya zuba mata ido. Sannan ya soma magana, kar ki damu, ta zo mana don gaisawa kawai, ai ba wani abu ba ne. Cikin murna Dr. Zara ta ɗauko wayarta daga cikin aljihu, nan ta danna wasu lambobi ta kara a kunnenta. Ki zo ku gaisa da dakta yanzu kin ji? A can ɓangaren Khadija kuwa tuni ta fita daga cikin asibitin ta nufi wajen Alhaji Musa. Dr. Zara ta katse wayar ta dubi Dr. Nasir. Ka ji wai ta je karɓo saƙo, sai dai mu haɗu a gaba. Dr. Nasir ya ce ai ba komai tunda za ta kwana biyu ba ta tafi ba. Sun taɓa hirarsu ta fice tana jin daɗi. A can ɓangaren su Ramla kuwa tuni abubuwa sun fara sauyawa. Washe gari ne wajen misalin ƙarfe 5 na yammacin ranar motar Kamal ta tsaya daidai ƙofar gidan su Ramla. Ba wani ɓata lokaci ta yi ba ta amsa kiransa ta fito cikin ƙamshi da kwalliya suka tsunduma a cikin soyayya. Kamal ya dubi Ramla, ba ki ga yadda kika ƙara kyau ba sai ka ce sabuwar amarya. Allah dai ya mallaka min ke a matsayin iyalina. Kwatsam Zee ta zo duba ɗaya Kamal ya mata ya san akwai matsala. Kamal ya wa ya taɓa min ke ƙanwata ko Ramla ce? Ki saki ranki idan wani abu kike buƙata kin ji? Ki yi min magana sai in baki. Ramla ta ce kai kama damu da sanin matsalar inda matsalar ta. Idan ban damu da kasuwa ba ko sautu ba na yi wallahi. Sai ki adana kalamanki zan nuna miki ni 'yar halal ce. Haba me ya kawo wannan magana? Na ga abin zai koma tashin hankali don Allah a bar wannan wasan, cewar Kamal. Yayana, ka daina ɓata lokacinka akan wannan shirman nata. Duk wani kule-kulenta insha Allah, duk wani ƙulle-ƙullenta insha Allah sai dai ya ƙare a kanta.